Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa, kashi na 35. Babu wani ɓoye-ɓoye Gimbiya Su'ada ta sanarwa Anna abin da ke ranta. Murmushi kawai Anna ta jin bayanin surukar tata. Ita ba za ta hana ta zartar da hukuncin aura Ramadan wata matar ba, sai dai ba za ta amince a cutar mata da jika ba, don ita kanta ta jima da fahimtar wace ce Adda Asma. Shikenan, ki je, zan samu dattijo akan batun. Shi kuma zai nemi Ramadan ɗin ya ji ta bakinsa. Idan ya amince da auren, mu masu farin ciki ne akan hakan. Fatanmu dai Allah ya ba su zaman lafiya. Duk da ranta ya ƙara ɓaci, sai ta amsa da amin, ta fice zuciyarta na ayyana mata maganin Ramadan ɗin za ta yi. Dan ba za ta taɓa yarda ya nuna kakanninsa baya son auren ba. Ta san yana bijirewa, shi kenan ba za su taɓa goyon baya ba. Barci ya sake sha sosai har wajen 11. Ringing ɗin wayarsa ne ma ya tilasta masa ya buɗe idanu da kyar. Ido a rufe ya kai hannu side drawer da nufin kashe wayar. Amma sautin ringing ɗin ya hana shi hakan, dan ya san mace. Bai kawo komai a ransa ba sai tunanin ta ji bai da lafiya ne watakila. Ya buɗe ido da kyar, sannan ya ɗaga wayar ya kai kunnensa. "Barka da asuba, ma." Gaban Gimbiya Su'ada ya faɗi, ta yi saurin cire wayar a kunnenta tana kallo. "Ma," da ya sake faɗa cike da kasala a barcin nasa ya saka ta gazgata zarginta. Da sauri ta latsa wayar ta kashe ta gaba ɗaya, kanta na juya mata. Har ita Ramadan zai amsa waya yana tare da mace? Inna lillahi. Shi kenan yaronta ya gama watsewa a hannun jikar karuwai. A ɓangaren Ramadan kuwa, tunanin network ne ya saka shi sake dialing ɗin namba tata da kyar yana kaiwa kunne tare da limshe idanu. Sai dai switch off ma aka sake sanar masa. Yanayin rashin ƙarfin jikin har yanzu ya saka shi ajiye wayar kawai da tunanin anjima zai sake neman ta. Sai da ya sake jan 'yan mintuna a nan kwance kafin ya tashi zuwa bayi. Sosai yunwa ke cinsa, ba don haka ba baya tunanin zai iya tashi yanzu. Shigarsa wankan bai fi da mintuna 2 ba Rauda ta shigo hannunta ɗauke da littattafan da ta rubuta lecture ɗin jiya. Tana ta bitar abubuwan da bata fahimta ba. Dama tun ɗazu take zaryar duba shi daga falo zuwa ɗakin. Jin motsin ruwa a baya ya saka ta yanke shawarar gyara ɗakin a gaggauce ta fice kafin ya fito. Ta ajiye littafin nata akan kujerar madubi ba tare da ta rufe ba. Cikin rashin sa'a tana tsaka da gyara masa kayan da ke saman madubi da suka wargaje ya fito. Sosai ta diriri ce, ta yi azamar juya masa baya, zuciyarta na lugudan daka. Duk abin da take idonsa a kanta, har yayi kamar zai basar yadda ya saba, sai kuma ya canza shawara. Inda take ci gaba da takawa yana goge sumar kansa da ruwa ya ɗan taɓa kaɗan zuwa gefen wuyansa da kunne. Shage tsaya sakamakon idanunsa da suka sauka akan littafin nata. Ya ƙura rubutunta idanu, zuciyarsa na wani irin zullo. Hatta da numfashinsa seizing ya riƙa yi a wajen fita daga ƙirjinsa. Jin kamar tsayuwar mutum akan ta ya saka ta saurin juyowa saboda tsorata. Dan bata ji motsin ƙarasowarsa inda take ba. Yunƙurin barin ɗakin ta gaba ɗaya, ta ji ya cafko hannunta tare da fusgota ta dawo baya. Gaba ɗayanta ta faɗa masa. Har ɗaya hannunta na ƙoƙarin sauka a ƙirjinsa da ke nasan ruwa. Ta rintse idanunta da ƙarfi tana son ɗaga hannun nata ta tokare tsakiyarsu. Sai hakan ya taimaka mata bata faɗa ƙirjinsa gaba ɗaya ba. Sai dai kuma a bazata ta niyyar janye jikinta baya cikin i'ina tana faɗin, "I'm sorry." Har yanzu idanunsa akan littafin suke. Sorry da ta faɗa ne ya dawo da zuciyarsa gare ta. Dan ya lula duniyar wani tunanin daban. Kamar yadda ya taɓa mata a lokacin da 'yan gidansa suka zo duba shi. Ya ƙara matso da ita jikinsa don bai saki hannunta ba dama. Ya manna ta a jikinsa duk da ta ƙi janye hannun nata. Kamar za ta fasa kuka ta sake buɗe baki za ta yi magana, don ita hankalinta bai kai akan abin da yake makallan ƙurilla ba saboda a rikice take. "Shh," ya faɗa yana maido da idanunsa kanta tare da manna bayanta a jikin madubi. Kumburarrun idanunsa da ke baibaye da mura ya sauke akan fuskarta. Ganin leɓenta na ta rawa alamar sanyin magana, ya girgiza mata kansa. Ta sake rintsa idanunta da ƙarfi, shi kuma ya saki murmushi mai ƙayatarwa, idanunsa na ci gaba da bin fuskarta da kallo. Haka kawai yake shiga nishaɗi idan ya ganta a yanayin tsoron nan. "He, buɗe idonki." Ya yi maganar a dake kamar ba shi ya gama murmushi ba. "Don Allah ka yi haƙuri," Rauda ta faɗa cikin tsananin taraddadi kamar za ta yi kuka. Sake matsar da fuskarsa ya gab da ta yana busa mata numfashinsa. Cikin wata irin murya da ba dan a gabanta yake ba, za ta rantse ba shine ya ci gaba da magana ba. "Kin san Allah, idan baki buɗe idonki kin kalle ni ba, za ki yi mamaki yau. Ba ruwana da ustazancinki, kace kace zan miki." So take ta bi umarninsa ta buɗe, amma ta tabbatar ba za ta iya kallonsa ba riga ba. Sai ta yi kamar za ta buɗe sai ta maida ta rintse da ƙarfin tsiya. Ta yi hakan kusan sau uku amma ta kasa. Cike da mugunta ya saki murmushi, sannan ya saka hannunsa ya janye nata da ta tokare shi da shi. Wani irin ƙugu cikinta ya bada wani sauti, har sai da Ramadan ya ji lokacin da ta ji saukar leɓensa a kan nata wanda ke ta ƙyallin lip gloss mai ƙamshin strawberry. Shi kam da ya niyyar tsokana, duk da ya so ya janye leɓensa sai ya ji ba zai iya ba. Cikin rashin ƙarfin jikin da ke tare da shi ya sake manne ta a jikin madubi, tare da rintse ɗaya hannun nata da ke cikin nasa, ya manne jikinsu waje guda.
Yanda hannun fashinsu ke fita da kyar. Ya riga ya mata matsewa da rawan jikin nata ma baya tasiri. Sai zuciyarta da ke mugun gudu a ƙirjinta har yana iya jiyowa. Ran da sa'anna suka zo ya yi kissing ɗinta, sai dai ba irin na yau ba. Na yau babu sassauci, kai tsaye ne. Cike da salon da ya sa ta shagala tuni tsoronta ya gudu, saƙonsa ya fara shiga ɓargo da jini. Ita ma tana da lafiya, duk da abin da take ji sabo ne a gangar jikinta, amma bata ƙi amsa ba, don ta kai shekarun da za ta iya buƙatarsa. Sai dai rashin sabo ya sake tabbatar da ruɗaninta, da lokacin da ya janye bakinsa kasa tsayawa ta yi akan kafafunta. Babu shiri ta sake ƙanƙame shi, don ba za ta iya ɗagowa ta kalle shi ba. Sannan ƙafafuwanta ma ba za su iya tsaya akan karan kansu ba, don jikinta babu abin da yake sai mazari. Da duka hannayensa biyu ya dafe madubin da suke jingine, kansa na akan kafaɗarta. Idanunsa duka a rufe suke, saboda abin da ke faruwa a cikin nasa jikin. Lalle ya san ya takalo wa kansa, ya kira ruwa yau. Yana zaman zamansa da lallaɓa yanayinsa, gashi na ya takalo wa kansa ruwa. Wajen tsokanarta ya tsokano wa kansa abin da ke kwance shekara da shekaru. Sunayen Allah ya shiga ambata a zuciyarsa da son janye jikinsa da sauri, sai dai Rauda da ta tabaibaye shi sam ta hana yiwuwar hakan. Sai ma ƙara ƙanƙame shi da ta yi, don ba ta fatan ya ganta a yanayin da take. Sake gwada janye jikin nasa yi, ita ma ta sake ƙanƙame shi. Dole ta sa shi ya buɗe ido yana kallon kansa da bayanta ta cikin madubi. Murmushi ya subuce masa. Sake duban idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajire, alamar fitina ce a kwance a cikinsu. Sai ya ɗaga hannunsa ɗaya daga jikin madubin ya kai kanta ya ture hular da ta saka. A take gashinta da ta ɗaure ya bayyana. Yatsunsa ya tura a ciki baki ɗaya, ribom ɗin ya fice. Ita ko Rauda babu abin da take ambato sai inna lillahi, ga hawayenta na zarya akan kirjinsa. Murmushi ya saki da sake ya matsa gashin nata da yake jin kamar su yi ne yana wasa da shi. Cikin wata irin shakakkiyar murya da bata taɓa ji daga gare shi ba ya fara magana. Ustaza, wannan fa ba mafita ba ce. Idan kika bari na je matakin ƙarshe san ba zan saurare ki ba. Sai na tabbatar da sadaki na akan ki yanzun nan, har ma da ribar bebi insha Allah. Bai ma kai ƙarshe ba tai saurin sakin shi tana son ture shi, sai dai hakan bai yiwu ba. Dan duk da halin da yake ciki ai goma tafi biyar albarka. Yanda ta yi ɗin sai ya bashi dariya, sai dai halin da yake ciki ba na dariya ba ne. Ya yi imani kuma da idan har aka ci gaba da kasancewa a haka, babu makawa a yanzu nan ba zai iya ƙyale yarinyar nan ba, duk da ƙoƙarinsa na sanyin haka. Kaɗan ya matsa ta samu hanya, ai da gudunta ta fita har tana bigewa da ƙofa. Shi ma zaune ya jagab akan kujerar madubi bayan ya ɗauke littafin da ke wajen. Ya dafe kansa, zuciyarsa na matuƙar gudu kamar za ta fito. Me ke damun ka, Ramadan? Me ka je ka takalo wa kanka wajen shegen tsokale-tsokalen neman a yi? A zuciyarsa yake maganar, sai dai san babu nadamar abin da yake tattare da shi. Sai ma a fili da ya furta, "O Ramadan, ka lalace. Da sa'ar autar ku kake wannan abin ba ko kunya?" Sai kuma murmushi ya subuce masa, ya kai hannu a wuyansa. Ni Ramadana, zazzaɓin ma ya dawo. Ya yi magana a marairaice yana wani irin langabe kai gefe cike da tausayin kanshi. Tana abin da ya gani ne ya sa shi yin saurin juyawa ga madubin. Littafin ya ɗauka ya buɗe, sai kuma ya miƙe yana bin rubutun da kallo. Kai, ina, ya faɗa a fili yana girgiza kansa tare da miƙewa riƙe da littafin. Bakin gado ya koma, ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya ɗauki hoton rubutun littafin, sannan ya ajiye, ya ci gaba da danne-dannensa. Tsawon mintuna 2 ya kai wayar kunnensa. Daga can cikin tsokana Bafi ya ce, "Ɗan gatan Allah, ka warke kenan." Murmushi yayi, yana sake ƙoƙarin controlling ɗin halin da yake ciki. "O Bafi, ni da nake kwance cikin ciwo kake ta kirana da ɗan gata?" Dariya Bafi ya ƙara yi daga can. "Ɗan gata ne mana, tunda ciwon naka na ‘yan gata ne. Baka ji Bahaushe ya ce mura ciwon ‘yan gata ba?" Dariya sosai shi ma Ramadan ɗin yayi a wannan gaɓar, Bafi na taya shi. Sai da suka nutsi Ramadan ya fara magana da gaske. "Bafi, wani abu ne ya ɗan rikita ni yanzun nan, amma na turo maka saƙo ta imel. Ka duba yanzun nan don mu tabbatar." Bafi ma da ya koma serious ɗin ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya lau Bafi, duba dai." Bayan kamar mintuna 3 sai ga kiran Bafin ya shigo. Lokacin yana ƙoƙarin saka kaya a jikinsa. Dakatawa ya ɗaga wayar. "Ramadan, ina ka samu wannan rubutun? Iri ɗaya ne ko Bafi?" Ramadan ya amsa tambayar da tambaya. Daga can Bafi ya ce, "Tabbas babu wani bambanci. Kenan wanda ya turo takardar nan, kamar yadda muke hasashe, yana da kusanci da mu. Bafi, ka san rubutun waye kuwa?" Shi na ƙagu na ji Ramadan. "Aminatu." "Aminatu, kana nufin Aminatu dai matarka?" Ita kuwa Bafi. Yanzu na ci karo da shi a littafinta na makaranta. Shi yasa gaba ɗaya kaina ya kasa ɗauka. Ni ma sai da na shiga ruɗani. To kaga wannan maganar ba ta nan ba ce. Idan ka fito ofis gobe in Allah ya kai mu zan zo kawai. Bafi, na same ka a gida mana anjima. No Ramadan, akwai haɗari. Satar fitarka ta yi yawa.
Ina tsoron magauta su fara fahimta su cutar da kai ta wannan hanyar. Dole ne ka canza takunka. Fuska ya ɓata. Don gaskiya idan aka ce ba zai riƙa zuwa gidansa akai-akai ba an cutar da shi. Wannan takura har ina dan Allah. Hajjaji Rauda kam tun da ta fice tana ɗakinta a dukunkune a bargo. Ji take kamar ta tona tsakiyar gidan kawai ta shige ta huta. Ba ya bata san menene aure ba, domin tana da zurfi a ilimin addininta. Shi ko musulunci ya fido mana da komai dangane da aure cikin hikima da rahamar Ubangiji. Matsalar kawai shine komai yana zuwa mata a baƙo ne. Bata saba ba, bata taɓa gani ana yi ba. Bata karatun littafi sai ranar da Bilkisu ta bata. Ko karatun ma tana yi ne cike da kunyar wasu wajajen idan ta zo a lokacin. Gidansu na huta ko TV babu. Wa ma yake da lokacin zaman kallo? Yo fitina abbansa ma ta sa idan rashin kuɗi ya ciyo shi ya zo ya kwashe ya siyar ko na uban wane ne a gidan, kuma babu wanda ya isa ya ce wani abu. Ba ta da tarkacen ƙawaye. Idan ma kika kasance mai rawar kai a aji ba ta shiga harkaki, sannan ba ta zaman fira a group daga boko har islamiyar. Hasali ma faɗa take wasu safara'u idan ta ga suna yi. Ta san dole ne ta shiga ruɗani da sabon yanayin da Ramadan ke son jefa ta a tsakanin nan. A wani ɓangaren kuma tana da gaskiya akan shiga ruɗani. Don farko ta saka ranta Ramadan ya fi ƙarfinta. Shi ma kansa ya tabbatar mata da ya fi ƙarfin nata. Mahaifiyarsa da danginsa har ma da mutanen duniya su ma sun tabbatar. A baya babu abin da take gani a cikin idanunsa sai saɓanin abin da take gani a yanzu. Duk da har ga Allah ta san bai taɓa muzanta ta da baki ba, bai taɓa hantara ta ko wulaƙanta ta ba. Kawai dai baya shiga sabgarta. Don haka dole ne wannan canzawa sa a ɗan ƙanƙanin lokacin ya zama mata abin rikitarwa. Amma ta yi alƙawarin hakan ba zai sa ta saɓa umarni ko hani daga gare shi ba. Za ta yi masa biyayya matsayinsa na miji idan har bai hautar ba saɓa wa Allah ba. Za ta yi biyayya ga umarnin Ubangiji akan biyayya ga miji da dokokin aure, ko don tabbatar da martabar tarbiyyarta da ta gidansa a idanunsa, saɓanin wadda aka sanar masa da wadda duniya take kallon ahalinta da na iyayenta da shi. Ƙarar landline ɗin ɗakinta ne ya katse mata tunani, gabanta ya faɗi. Sai dai tunanin koma Maladi ne ya sa ta buɗe kanta a bargon ta ɗaga. Ustaza, haka aka koya miki kula da mijin ne wai a Islamiyya? Bata ma san bakinta ya subuce wajen faɗin wallahi yaya Ramadan zaka kashe ni da raina. Murmushi ya daga can. Idan na kashe ki ustaza da wa zan yi angwancin? Na shiga uku. Dariya da bata san ya iya ba ne ya kyalkyale da ita daga can. Ta sa hannu ta rufe fuskarta kamar tana gabansa. A zuciyarta ko ɗimbin mamaki da al'ajabi ne dankare. Dama haka yake ko kuwa yanzu ne ya canza? Ina jiran ki, ki zo ki bani abinci kar yunwa ta hallaka ni. Ga ciwo. Ya faɗa cikin katse mata tunani yana yanke wayar. Baki buɗe Ramadan da ke zaune cikin kujera kafa ɗaya kan ɗaya da laptop akan cinyarsa alamar aiki yake. Ya saki yana kallon Roda da ta shigo bayan ta ƙwanƙwasa ya ba ta izinin shigowa. Lallai yarinyar nan ma kanta da motsi. Ya faɗa a ransa yana ɗauke idonsa daga gare ta. Sanye yake cikin kaya masu taushi baƙaƙe. Duk da ba don kwalliya ya saka ba, sun masa kyau, sannan sun sake fito da hasken fatarsa. Idanunsa da ke cike da abubuwa kashi-kashi ya janye yana maida ga aikin gabansa. Gaban Rauda ta ƙaraso bayan ta ɗauko basket ɗin abincin da ta shirya masa tun ɗazu. Komai a cikin kula yake, don haka ba ta tunanin sun huce. Tebur ɗin ta kalla, inda ƙafarsa fara tas take a miƙe, ganinta da abincin kuma bai sa ya sauke ba. Kallonsa ta ɗan sata, a ranta tana gulma ganin yadda ya tsuke fuska kamar ba shi ba, kamar ba shi ne ya gama abin kunya ɗazun ba. Da gaske mutumin nan dai yana da aljanu. A fili kam sai cewa ta ga abincin. Banza ya mata kamar bai ji ta ba. Ta sake maimaita cikin maraice fuskarta da ke cikin niƙab da ta sako. Ganin ya ƙi nuna ya san da zamanta ma a wajen, sai ta kai durƙushi a gabansa tana ajiye basket ɗin a ƙasa. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi tsoro na ji ɗazun. Nan ma banza ya mata yana ci gaba da sarrafa keyboard ɗin laptop ɗinsa hankali kwance. Sai dai ya fahimci magana tata tana da alaƙa da tunanin gudun da ta yi ɗazu ne. Don Allah, ta sake faɗa a hankali. Idanunsa da har yanzu yake da ja a cikinsa ya ɗan rintse. Ga mara da fitina da yake ta ƙoƙarin haɗiyewa ta ƙi haɗiyewa. Ya furzar da iska tare da kai hannunsa a saman goshinsa ya shafa. Tunda ta ce Allah kuma ta gama da shi, amma hakan bai hana shi magana a daƙile ba. Dan kin raina ni shine zaki zo min da wannan abun a fuska? O Allah, dama akan niƙab ɗin ne? Ta faɗa a zuciyarta tana limshe ido. A fili kam hannayenta ta matse guri guda. Cikin sanyin muryarta da ke tsima shi ba tun yau ba ta ce dan Allah ka yi haƙuri. Allah kunya ka nake ji. Kunya. Ya maimaita kalma a ransa yana ɗan bubbuga yatsansa akan leɓensa, idansa a kanta. Ok, na ji, cire shi to. In ba haka ba kuma ni ba shi zan cire ba, wancan zan cire. Kuka ne kawai ya rage Rauda bata fashe da shi ba. Mutumin nan so yake kawai ya zautar da ita a gida. Dan sarai ta fahimci abin da yake nufi zai cire. Babu yanda ta iya, dole ta kai hannu tana kwance niƙab ɗin, sai dai ta rintse idanunta.
Hararta ya ɗauki idanunsa don ya tsani ganin hawayen nan. Jin bai tanka mata ba ya sa ta satar kallonsa, sai ta ga hankalinsa baya gare ta. Saurin sa niƙaf ɗin ta yi ta goge hawayenta kafin ta ɗaura basket ɗin akan tebur ɗin ganin ya sauke ƙafafunsa. Abincin ta haɗa masa ranta cike da fatan Allah ya sa ya barta ta koma ɗakinta. Sai dai addu'ar ta bata samu amsuwa ba. Dan bayan ya gama shan ƙamshin, laptop ɗin ya ajiye a gefe tare da nuna mata gefensa fuska a tsuke. Ni dai ta ta ƙare. Ta ambata a ranta, tana miƙewa ta bi umarninsa. Dan har ta fara jin nutsuwa ganin ɗan sake matan da ya yi kwana biyu. San ba za ta so su koma gidan jiya ba. Duk da kujerar ta zama mutum biyu ce, sai da ta ɗan takura sakamakon yanayin nasa zaman. Laptop ɗinsa ya ɗauke mai da a cinye yana faɗin, "Oya, ba ni. Don hukuncin ki kenan a gidan nan na ciyar da ni abinci daga nan har dare." Ya matso da fuskarsa gab da tata. Cikin raɗa ya ƙarasa faɗin, "Idan kuma ba haka ba, na rantse ni zan ci." A zabure ta ɗaura hannunta akan bakinsa ta toshe. Tsabar rikicewa har da tallafo ƙeyarsa da ɗaya hannun nata. Ni dai gaskiya gaskiya, to ma na fasa abotar a kwance wallahi. Kaɗan ya rage dariya bata kubce masa ba, amma ya dauriyar dakewa yana bin fuskarta da idanunta da ke rintse da bakinta da ke magana da kallo. Ga jikinta sai tsima yake. Sosai yake jin nishaɗi idan ya ganta a yanayi na tsorata ko kunyarsa. Hannunsa ya sa ya janye nata hannun daga bakinsa har yana ɗan bige shi. Ustaza, yaushe kika koma haka ne wai? To ai me raba wannan abotar sai mutuwa, mun kulla kenan. To an taɓa dole ne? Ta faɗa cikin waro idanu tana sake kwaɓe fuska. Hancinta ya lakata kaɗan, sannan ya ɗaga mata gira sama yana kashe mata ido ɗaya. Abota da ni dole ne yarinya. Da ma kika samu na zaɓe ki zaki min iya yi? Ya ƙare magana da wani irin salo na taɓe baki kamar wani mace. Hakan da ya sai ya sa Rauda sakin wata dariya da bata yi niyya ba. Sosai murmushin fuskarsa ya ƙara faɗi shi ma. Sai dai tana gama dariya ta ɗago tana faɗin, "Allah yanda kai sai ka ce mace. Babu laran gidanmu ma haka take idan tana faɗa." Fuska ya tsuke da kwaɓewa yana hararta. Waye macen? Dariya da ke yalwace da fuskarta ta sake kyalkyalewa da ita tana kai hannu ta danne bakinta, yayin da shi kuma ya kai hannu ya mangare mata kai, ransa cike da nishaɗi. Ganin ta ƙi daina dariya ya sake bata rankwashi. Wayyo momi na, zai ɓara min da karatuna. Kan uban nan, ya faɗa a ransa, dariya na kubce masa shi ma. Jack ta tsaya da tata dariya ta zuba masa ido ba tare da ta sani ba, don wani irin kyau dariya ta yi masa. Haƙwaransa duka sun bayyana, ba kuma yana yin ta ne a haukace ba. Shada kika koma kuma ustaza, ya faɗa da sake kai mata rankwashi yana dariya har sannan. Sai ta sauke kan nata ya sauka akan cinyarsa, hularta ta zame ta faɗi ƙasa. Ƙoƙarin ɗago ta ya shiga yi, amma sai ta ƙi yarda. Hakan ya sa ya fara mata cakulkula a wuya. Ita kuma sai sake cusa kan nata take tana dariya da ƙoƙarin ture hannunsa. Jinsa yake a wani irin nishaɗi da ya jima bai yi a rayuwarsa ba. Zan iya rantsuwa tun bayan rasuwar Hasina da Amna, bai sake farin ciki makamancin irin wanda yake a 'yan kwanakin nan ba, musamman ma yanzu. Yanda gashin kanta da ta ɗaure ke reto ya saka shi kama riwam ɗin ya zare, gashin ya tarwatse. Da sauri Rauda ta ɗago, don bata ma san hular ya zame a kanta ba. Sai kuma kunya ta kama ta, jin ya tura yatsunsa a ciki. Ta yi ƙoƙarin matsawa ya riƙe ta. Shiru ta tsigar jikinta na tashi, kamar yadda shi ma yake jin jininsa na haura da gudu ta kowane jijiyar jikinsa. Ina son gashin nan sosai. Ya yi maganar yana matso da kansa kafaɗarta, sannan ya kamo gashin nata ya kai hancinsa yana shakar ƙamshin haɗaɗɗen turaren da ta saka. Sai kuma ya sake mai da yatsunsa cikin gashin nata ya tallafo kanta ya ɗora goshinsa a kan nata, suna musayar shaƙa da fesa a juna numfashi. Sarau da manya. To Allah ya ƙaro danƙon soyayya. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.